Abban Sojoji, littafi na 125. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 125. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda da ƙyar ta iya gaishe da Abu Sufyan ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya amsa mata. Hafsat ta ce, "Uncle, ina kwana?" "Lafiya lau Hafsat, ashe kuna cikin gidan? Ai na yi tunanin ma kun koma Kaduna ne." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushin yaƙe ta yi, sai faman zazzare idanuwa take, duk sun bi sun tsargu ita da mominta. Ita dai Serish ta zuba masarautar Allah ido, so take ta ga ta yadda ma anti babban za ta ci abinci da niƙabi a fuskarta. Ba ita kaɗai ba, hatta Jihad abin da take jira kenan. Isha kuwa tuni ran shi mugun ɓaci, sarai ya san cewa da gangan ta zo da niƙabi a kan fuskarta bayan ta san cewa abinci za ta ci. Alamar rashin gaskiya duk sun bayyana a tattare da su, ita da Hafsat. Serving ɗinsu anti Azumi ta yi. Ta tura musu plate ɗin abinci a gabansu. Hafsat dai ta yi ƙoƙarin cin abinci kaɗan kaɗan. Take tura chips a bakinta. Anti babba kuwa kamar gunki haka ta kame akan kujera ta ki motsi. Fargabarta kada Husana ta gane cewa ita ce. Murmushin mugunta Sirsh ɗin ta saki tare da yin gyaran murya ta ce, "Anti, ki cire niƙabi mana, in ba haka ba, ba za ki ji daɗin cin abinci ba. Gashi ma yana ta hucewa, ba zai yi miki daɗin ci ba in ya salabce." Mazurai anti babban ta shiga yi ta cikin niƙabi, ƙululun baƙin ciki kamar ma ta shaƙo Sirish ta rufe ta da bugu. Ƙin magana ta yi saboda gudun kar Husana ta ji muryarta ta ƙara tona mata asiri. Hakan ya sa jaɗin cewa, Naji ta yi shiru, ko dai bacci ne bai ishe ta ba." Ta yi magana tana faman ƙumshe dariya a bakinta. Sirish ta ce, "Ina ji ta yi bacci ne a zaune. Bari na cire mata niƙabin don ma ta sha iska don kada numfashinta ya sarƙe." Yunƙurawa Sirish ta yi tare da kai hannuwa za ta zame niƙabi da ke akan fuskar anti babba. Ai kuwa a firgice anti babban ta zabura ta miƙe tsaye tana faɗin, "Kar ki kuskura ki taɓa min niƙabi na." Rai a ɓace ta yi maganar. Ai kuwa Husana na jin muryarta ta daddage ta fasa uwar ƙara tare da yin wurgi da kofin da ke a hannunta. A gigice ta miƙe tana ƙoƙarin guduwa. Gaba ɗaya hankalin kowa ya ɗago kanta. Umar ne ya yi miƙe da sauri ya riƙo hannuwanta yana tambayar ta lafiya. A tsorace ta ce tana faɗin, "Ba na son ta, na tsane ta, wallahi ya Umar muguwa ce matar nan. Ta zo nan ne ma don ta kashe mu, don Allah ku kore ta daga gidan nan. Wayyo Allah na." Ta fashe da matsanancin kuka, tashin hankali wai da ba a sami shi lokaci ko. Nan fa kowa ya miƙe tsaye yana bin anti babba da kallo. Saboda tsabar ruɗu muryarta na kyarma ta shiga cewa, "Wallahi billahi azimu ni ban san ta ba. Ban san ma laifin me ma na aikata mata ba. Yarinyar nan fa mahaukaciya ce, tana taɓin hankali. Shi yasa take ta faman yin maganganu a kaina wanda ma ni ban san su ba. Shi yasa take wannan sambatun." Tun kan ta karasa magana Abu Sufyan ya daka mata tsawa tare da cewa, "Kar ki kuskura ki ƙara kiran ƴata da sunan mahaukaciya, in ba haka ba ranki zai ɓaci a wurin nan. Husana ba za ta taɓa tsangwamar mutum haka nan ba tare da ya aikata mata wani mugun abu ba." Ya ƙarasa magana tare da jan dogon tsaki. "Ya Umar, dan Allah ku sakar mata karnuka su fidda ta daga gidan nan. Wallahi babu Allah a ranta, so take ta kashe mana Husanarka." Cikin shekar kuka take magana kuma kamar ma ba ita take magana ba. Marshal Umar sai ƙoƙarin rufe mata bakinta yake don mata daina irin wannan magana. Ina, Husana ta ki rufe baki. Don har a cizon hannuwan shi take in ya sa mata hannu a baki. In ya yi ƙoƙarin toshe mata baki kam. Anti babba kuwa sai faman zabga salati take, jikinta sai faman kyarma yake. Tuni zufa ta jiƙa ta sharkaf, ‘yan hanjin cikinta kuwa sai faman kaɗawa suke yi. Hankalin Janaral Ishak ba ƙaramin tashi ya ba, tsoron shi kada a ce wani mugun abun ne Laila ta aikata ma yarinyar nan da har take tsoron ganinta. Lallaɓawa anti babban ta yi da gudu ta bar dining area ɗin ta koma cikin ɗakin su. Tana shiga ciki ta aza hannayenta a saman kanta tana faɗin, "Na shiga uku. Na bani na lalace, wancan mahaukaciyar yarinya tana son ta ja min bala'i, ina zaman zaman lafiyata." Tana magana tana cizon yatsun hannunta. "Anti Laila, me ya faru?" Hayam ce ta yi mata tambayar. Hayam ta faru ta ƙare, yarinyan can ta gama da ni. Muryarta tamkar za ta yi kuka ta yi magana. Hannu ta saka tare da zame niƙabin fuskarta ta yi wurgi da shi ƙasa-ƙasa, sannan ta shiga zagaye ɗakin tana faman cizon yatsanta. "Don Allah kowa ya haƙuri ya koma ya zauna. Ina tunanin ciwon Husana ne ya motsa.
Ba wani abu ba, shi yasa ma take ta sambato. Umar ne ya magana don ma ya kwantar musu da hankali. Fashewa da wani sabon kuka Husana ta tana faɗin, "Wallahi ya Umar, ni da hankalina da tunanina na san me nake yi. Wannan matar ita ce ta." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda tsawar da Umar ya daka mata. "Shut up, Husana, ba na son na ƙara jin maganar ki a wurin nan. In ba haka ba ko sai na saɓa miki." Tafin hannuwanta ta saka tare da toshe bakinta tana yin kuka ƙasa-ƙasa. "Ka daina yi mata tsawa, Umar. Tabbas akwai abin da aka yi ma yarinyar nan wanda ma ya ƙona mata zuciya, shi yasa ma take wannan sambatun. Ya kamata mu lallashe ta, mu ji menene matsalarta," a cewar Abba. Ishak ya ce, "Haka ne. In ba damuwa ma ina son ganin Umar tare da kuma yaran." Ya ƙarasa magana tare da shigewa gaba. Umar ya bi bayansa, hannun shi riƙe da na Husana. Jihar kuma na a bayansu. Bayan tafiyarsu kowa ya koma ya zauna, wasu suka ci gaba da cin abincinsu, wasu kuma suka bar dining ɗin, waɗanda ma suka koshi da cin abinci kenan. Waɗanda kuma abun ya ɓata musu rai ma ba su ji daɗi ba sai suka kama harkokinsu daban. Wurin da a taƙaice ya yi tsit, kowa da abun da yake sakawa a cikin ranshi, babu abun da ba a sakawa ɓangarori daban-daban. A ɓangaren su Janar Ishak kuwa, a farfajiyan gida suka zauna saman wasu ƙayatattun kujeru na shaƙatawa. Kowa ya zauna, Husana da Jihar suna fuskantar ya Umar da kuma Ishak. Gyaran murya ya ɗanyi tare da kallon su ya ce, "Dalilin da yasa na buƙaci ganin ku saboda ina son jin menene alaƙar da ke tsakanin ku da Laila matata. Shin ta ya aka yi Husana ta santa da har ma take tsoron ganinta?" Kafin su bashi amsa, Umar ya hanzarin cewa, "Ai farko sun taɓa zama a wurinta, ni na kai su gidanta. A lokacin ka yi tafiya, na damƙa amanar su a wurin Laila, saboda ina da tabbacin cewa za su samu kwanciyar hankali da kulawa a wurinta, tunda ita mace ce, za su fi sakewa a wurinta." Tunda Ishak ya ji hakan ya gaban shi ya faɗi, saboda ya san halin Laila sarai, ba ta da mutunci, saboda mugun halinta ya sa masu aiki suke gudun gidan. Duk 'yar aikin da suka yi ƙarshe guduwa take yi daga gidan saboda masifarta. Janye idanuwan shi daga kan Umar da ke magana, ya mayar da idanuwansa kan su Jihad da Husana. Ya ce, "Ina sauraron ku, a zaman da kuka yi tare da Laila me ya faru?" Jihad ta ce, "Babu komai, mun yi zaman lafiya tare da ita." Tana rufe bakinta Husana ta ce, "Wallahi ƙarya ne, Jihad ƙarya take muku, ba ta son ta faɗi gaskiya ne." Ta ƙarasa magana tana matse ƙwallon da ta zubo mata a idanuwanta. "Jihad, kin san ba na son wasa fa, faɗa mun gaskiya abin da ya faru a cikin gida bayan na bar ku." Marshal ne ya magana, fuskar shi a daure, babu alaman wasa tattare da shi. Hakan ne yasa Jadin ta natsu ta shiga kora musu bayani. "Ya Umar, tun lokacin da ka tafi ka bar mu a gidan, Anti Laila ta rufe mu a cikin wani tsohon store. Babu ci babu sha. Iska kanta da ƙyar muke shakar ta saboda wurin a kunyace take. A ƙuntace take. Babu window, ga ƙwari da ke yawo a cikin store ɗin. Ranar a cikinsa muka kwana. Husana ko bacci ba ta samu ta yi ba." Gaba ɗaya jihar ta kwashe duk wani abun da ya faru da su a gidan Anti Babba tun daga A har Z ta sanar masu. A ƙarshe ta fashe da kuka. Ishak kuwa babu abun da ke fitowa daga bakin shi sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryar shi har kirma take wurin cewa, "Umar, me yasa ka kai su gidana ne? Wallahi da a ce ka sanar da ni tun farko da ban bari ma ka kai su wurin Laila ba. Saboda na san halinta, haka nan nake zaune da ita, matar nan bata da imani, muguwa ce. Yanzu ni ban san ya zan yi ba. Da wani irin ido zan kalli Abu Sufyan da sauran ƴan uwana idan suka ji wannan zalunci da Laila ta aikata ma yaran nan? A gidana? A gidana aka cutar da su?" Yana magana huci na fitowa daga bakin shi. Ran shi in yayi dubu ya mugun ɓaci, idanuwan shi har wani jaje-jaje suke tsabagen bakin ciki. Yana magana huci na fitowa daga bakin shi, ran shi ya mugun ɓaci, idanuwansa sun yi jajir. Marshal Umar kuwa saboda tsabar ɓacin rai ya gaza buɗe baki yayi magana, tamkar ma ya haɗe zuciya ya mutu saboda tsabagen takaicin abin da Laila ta aikata masu Jihad. Yaran da ya damƙa mata amanar su, sai yanzu ma ya gane dalilin da yasa duk in ya je gidan a lokacin da suke wurinta sai ya ga fuskokinsu babu walwala, ashe bayan Allah azabtar da su take yi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Amma Laila ta cuce ni, ban taɓa tunanin za ta yi mun haka ba. Me yasa za ta yi mun haka? Laifin me kuka aikata mata haka? Kawai saboda ta ga bakwa da gata ne? Dan na ce mata marayu ne ku shine ta ƙuntata rayuwarku? Ashe ita ce ta sanya wannan fasikin mutumin ya ɗauke ku a cikin motar shi don ya azabtar da ku ko ya zubar mata da ku a cikin daji. Har ma ya ƙoƙarin yi ma Husana fyaɗe a cikin gidan gonar shi." Sai yanzu ma ya gane dalilin da ya sa Mejo ya ƙi sanar da shi gaskiyar lamarin da ya afku.
Ko da ya tambaye shi a lokacin baya sai cewa ya yallaɓai, ban san ma in shiga tsakaninka ne da matar yayanka. Ashe mugun abu ta aikata musu. A fusace Ishak yadda ki tebul ɗin da ke gabansa ya miƙe a zabure yana ƙoƙarin zare bel ɗin wandon shi. A ƙoƙarin shi ne ya shiga cikin gidan ya yi ma anti babba bugun tsiya. Yau kan ta gane cewa shayi ruwa ne ake saka Lipton da gishiri da suga a haɗa. Ai, da suga da a ban da barkono. To da barkono mana citta. Ehen, ba mai zafi ba, citta. A haɗa a dafa shayi ya zama shayi. Da sauri Umar ya riƙo hannuwan shi, ya Ishak, ya Ishak, ya Ishak, ya Ishak, ba nan ya kamata ka yanke mata hukunci ba. Ko ba komai ita uwar 'ya'yanka ce. Mutuncinta zai zuba a gaban ƙannenmu da sauran mutanen gida. Don Allah ina so ta ci albarkacin wannan, don Allah ya Ishak. Rumtse idanuwa Ishak ɗin yayi, wani irin huci ne ke fita daga bakinsa. Tamkar hannun Umar zai tsinke haka ya damƙe hannuwan Umar tare da janye shi daga riƙon da ya yi masa. Ko waiwayen shi bai yi ba ya shige cikin gida. Jiki a sanye Umar ɗin ya mayar da idanuwan shi kan su Husana da ke tsaye, wani irin tausayin su ne ya bi lulluɓe shi. Matsawa ya tare da janyo su ya rungume su a jikin shi, tamkar ma ya zubar musu da hawaye haka yake ji. Ya yi da na sanin kai su wurin Laila. Ba komai ne ya ja hakan ba face rashin sani. Cikin sanyin murya ya ce, ku yi haƙuri ku yafe min. Duk laifina ne da na kai ku wurinta. Wallahi da na sani kai tsaye Abuja na kawo ku gidanmu. Ni duk a tunani ma za ku fi samun kulawa a wurinta ne a tunanina. Ƙaddara ce kawai ta riga yi fata, amma wallahi da a ce kun sanar da ni tun lokacin da nake zuwa gidan, da sai ta ɗanɗani kuɗarta. Ya ƙarasa magana a lokacin da yake ƙoƙarin raba jikin shi daga nasu. Ja ta ce, ya Umar, ka daina ɗaura ma kanka laifi, dama can Allah ya riga da ya ƙaddara faruwar hakan, kuma yanzu ai komai ya wuce. Ni wallahi ba don Husana ta fara tona mata asiri ba da babu wanda ma zai ji wannan magana a bakina, don har gargaɗin Husana ne akan kada ma ta sanarwa kowa, amma bata ji ba. Murmushi Umar ya ɗan yi tare da kallon Husana da ke ta faman sauƙi ajiyan zuciya. Riƙe hannuwanta ya cikin nashi sannan ya ce, Husana ta yi mun daidai Jihad. Idan har ma aka biye ta taki ba za ki taɓa bari a hukunta mara gaskiya ba. Saboda tausayinki, abin da nake so ki gane Jihad, irin waɗannan mutanen masu baƙar zuciya idan har ma ba a dinga hukunta su ba, to ba za su taɓa gane kuskuren su ba. Balle ma har su yi nadamar abin da suke aikatawa su daina. Jinjina kai jaɗin ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, haka ne ya Umar, ka yi gaskiya. Sai Rishma ta taɓa faɗa mun haka lokacin da na yi ƙoƙarin hukunta Husana akan tonon asirin da ta so ta yi ma matar ya Ishak. Sun jima tsaye suna magana kafin daga bisani Umar ɗin ya riƙo hannayensu tare da shigowa da su cikin gida. Hankalin anti babban fa ya ƙi kwanciya, babban abin da take yi ma nima fargaba shine kada Husana ta tona mata asiri a gaban surukansu. Kusan sau uku tana shiga toilet saboda cikinta da ya lalace. Har wurin ƙarfe 2:30 bata daina safa da marwan nan ba a cikin ɗakin. Ƙafafuwanta har sai da ma suka fara yi mata raɗaɗi sannan ta samu wuri ta zauna daga gefen gado tana faman sakin huci. Shigowa Hafsa ta yi cikin ɗaki, fuskar ta jajir sai faman kuka take yi. Anti babba na ganin ta ta miƙe, hankalinta a matuƙar tashi ta shiga tambayar ta me ya faru. Cikin shashshekar kuka Hafsa ɗin ta ce, daɗi ne ya mun faɗa sosai akan abin da muka aikata masu Husana. Har mari na ma sai da yayi, kuma ya ce daga yanzu babu ni babu shi. In nemi wani uban. Hannu anti babba ta aza a saman kanta tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo na shiga uku. Shikenan Husana ta gama da ni, ta tona mun asiri wurin Ishak. Wayyo ni Laila. Zawarci ba fashi. Tana magana tana cizon yatsanta. Fitowar Hayam kenan daga cikin toilet ta ji suna wannan magana, jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba. Babban abin da take jima tsoro shine Ishak ya saki Laila, saboda ta san cewa muddin ya saki anti babba to zamanta a gidan ya ƙare, tunda bata da wata alaƙa da su. Tashin hankali, Ishak bai taɓa gigin taɓa jikin Hafsat ba, duk irin girman laifi da take aikatawa, amma yau da akan su Husana ta sha mari. Idan ma har haka ne, menene hukuncin anti babba kuma? Ita da ta ɗauki nauyin shirin lalata musu rayuwa gaba ɗaya. Oh my God. Rungumo ta Hayam ɗin ta yi a jikinta tana lallashinta. Da ƙyar da lallashi Hafsat ta yi shiru. Wuraren ƙarfe 6 na maraice ta fito daga cikin toilet. Jikinta na sanye da tawul fari, ta ɗaure shi a saman ƙirjinta, da alama wanka ta yi.
A ciki. Jihad ta samu zaune a saman gadon su, hannunta ɗauke da wayarta tana ɗan daddannawa. Tsayawa ta ya ƙofar toilet ɗin, ta riƙe ƙugu tare da ɗan ɗaure fuska ta ce, "Jihad, ba na hana ki ɗaukar min waya ba? Kin manta abin da ya faru ran nan? Kika kusa kashe min waya gaba ɗaya. Yanzu da a ce ta lalace da shi kenan, wa zai siya min wata?" Fuskar Jihad ɗauke da murmushi ta ce, "Daddy mana. Ai ya ce zai siya mana waya gaba ɗayan mu, har da ke ma zai canza miki wata. Har da ma laptop zai siya mana." Washe baki Sirish ɗin ta yi tare da cewa, "Wai da gaske?" "Eh mana. Shi da kanshi ya faɗi hakan, kuma ya ce next week za mu koma makaranta, da kanshi zai mayar da mu. Dan wani ma kada ma wani ya ɗaga mana yatsa." Ta ƙarasa maganar fuskar ta ɗauke da dariya. Sirish kuwa tun da Jihad ɗin ta yi maganar school ba kowa ya faɗo mata a ranta ba face ƙawarta Amrish. Lokaci guda ta faɗo mata a cikin ranta, nan take kuma ta ji gabanta ya faɗi ras. Ganin fuskarta da alaman damuwa a tattare da ita ya sa Jihad ɗin kiran sunanta. "Sirish, me ya faru ne? Maimakon ma an ga kina farin ciki, ko ba kya son komawa makaranta ne? Ba ki gaji da zaman kashe wando da muke a cikin gida ba?" Muryarta a sanye ta ce, "Ba haka ba ne Jad, kawai dai na tuna da wata ƙawata ce a makaranta. Na yi missing ɗinta sosai, yarinyar tana so na sosai. Ita ce take ƙarfafa min gwiwa akan in rinƙa yin karatu, in daina bacci a aji. Gaskiya ban yi mata adalci ba, san ma na manta da ita. Ni na san cewa Amrish ta neme ni har ta gaji." Jad ta ce, "Iye, gaskiya baki kyauta mata ba. Gashi sunan ku shige iri ɗaya ke da ita. Ni tun kafin ma in ganta ma har ma na ji ma ina son ta saboda tana son ‘yar uwata. Sosai ma. Amma me yasa ma ba za ki jarraba kiran wayanta ba, tunda dai ga waya, ko ma baki da nambar ta ne?" "Ina da nambar ta. Kin san kwanakin nan hankali na duk ba a kwance yake ba. Tun ma lokacin da muka daina zuwa makaranta ban ma ƙara bi ta kan wayar ba. Sai ma na ganta a hannunki ne sannan ma nake tuna da cewar ma ina da waya. Allah sarki Amrish ɗina. Ban san ma wani hali take ciki ba. Gashi ban san gidansu ba." Miƙewa Jihad ɗin ta yi ta nufi wurin da Sirish ɗin take tsaye, miƙa mata wayar ta yi tare da cewa, "Ki jarraba kiranta mana, sai mu gaisa." Karɓar wayar Sirish ta yi, ta shiga cikin contact ɗinta, ta laluɓo namban Amrish. Sai dai kash, tana kiran layin ta ji wayar a kashe. Ɗayan layin na Airtel ta kira, shi ma a kashe. Haka ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Ban san me yasa ba, ba a samun layinta. Amma mu bari da anjima sai mu jarraba kiran mu gani. Ƙiran ma ƙira wayan ma tana wani wuri ne ko kuma akwai wani damuwar ne. Ƙila ma ta kashe wayarta ne. Ta yiwu ma anjima sai ta kunna wayar. Ta yi magana tare da miƙa ma Jad ɗin wayar ta karɓa. Sannan ta koma gefen gado ta zauna. Ita kuma ta wuce gaban wardrobe tana lalubar kayan da za ta sanya. Turo ƙofar ɗakin nasu Husana ta yi da sallama a bakinta. Juyowa Sirish ta yi tana kallonta. Haka ita ma Jad ɗin. Nuna Sirish ta yi da yatsanta manuni. Kafin ma ta ce, "Rishi, ki zo in ji Daddy. Daddynmu ya ce ki same shi a ɗakin shi, kada ki wuce minti 5." Ras ta ji gabanta ya faɗi. "Husana, da gaske ne Daddy ke kira na? Kuma ma ni kaɗai ya ce in zo?" "Eh, ke kaɗai yake son gani." Cikin sauri ta juya tare da zura hannuwanta cikin wardrobe. Ta laluɓo wasu Pakistan riga da wando. Rigar fara ce har gwiwa, daga ƙasanta kwalliyar duwatsu ne, wanda ma kuma pink color ne. Bai da kwalliyar a jikinsa, irin falalun nan ne. Burgujeje da shi. Mayafin kayan mata ya fashi pink. Gaban madubi ta koma ta ɗauki flower bomb ɗinta, ta feshe duk da shi. Sai ma da ta fara kallon fuskarta a mirror ne ta ɗan sakarwa kanta wani murmushi. Sannan ta kama hanyar fita daga ɗakin. Za ta ce, "Allah ya sa alkhairi ne. Kullum ma in Daddy zai kira mu a tare yake kiran mu, amma yau ke kaɗai yake son gani." Ta ƙarasa magana tana nuna bayan Sirish da hannuwanta. Murmushi kawai ta saki kafin nan ta buɗe ƙofa ta fice. Da sauri da sauri take tafiya don ma kar ta wuce minti 5 ɗin da Husana ta ce. Tana ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin ta kai hannuwa kenan za ta buɗe ta ga an ja ƙofar daga cikin ɗakin. Da alama wani ne zai fito. Zuba ma dogayen yatsun hannuwan shi ido ta yi, farare tas ya riƙe handle ɗin ƙofar da su. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fitowa daga ɗakin. Nan take ta gane cewa babban yaya ne. Mamaki ne ta shiga me ya kawo babban yaya ɗakin daddyn su bayan saɓanin da suka samu a tsakaninsu. To ko sun shirya ne? Bata ƙarasa zancen zucin nata ba, Ejiya ɗin ya ƙarasa fitowa daga cikin ɗakin Abu Sufyan. Wankan suit ne a jikin shi, farare sun yi kyau da su. Tsayawa ya cak kamar ma an dakatar da shi. Sai kuwa tuni gaban ta ya shiga faɗuwa tun daga ƙasa har sama ya bi ta da kallo. Yarinyar ko kafaɗar shi tsayinta bai kai ba.
Da ƙyar Serish ta iya buɗe baki ta ce mishi, "Ina yini?" Tambayar tamkar ma ba zai amsa mata ba, dan ma har sai da ya wuce ta ya ɗan yi nisa sannan ta ji ya ce, "Lafiya." Yana faɗin hakan ya ƙara gaba. Su babban yaya, irin wannan shan ƙamshi haka? Jiki a sanye ta shiga cikin ɗakin da sallama a bakinta. A zaune ta samu Uncle Abu Sufyan daga gefen gadon shi, juyawa ya yi tare da kallon fuskan nan tashi. Kallon ta fuskan nan tashi ɗauke da murmushi ya ce, "Daughter?" "Na'am Daddy," ta amsa mishi tare da ƙarasawa ta samu wuri saman sofa ɗin da ke fuskantar gadon shi ta zauna. Suna facing ɗin juna ita da shi, sannan ta ce, "Gani Daddy, Husana ce ta sanar da ni cewa kana nema na." "Eh, haka ne, ni na ce ta kira mun ke." Natsuwa ta tana jiran jin me zai ce mata. Sai faman wasa take yi da yatsun hannunta. "Gobe yaushe?" Ya yi tambayar yana kallon ta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Friday." Jinjina kan shi ya yi tare da cewa, "Masha Allah, Juma'a babbar rana. Zai fi kyau in aka kafa tarihi a ranar Juma'a. Ina tunanin kamar ma zai yi wuya ma a manta da shi. Ko ba haka ba, daughter?" Dariya Sirish ta yi kafin ta ce, "Gaskiya ne Daddy, Juma'a ita ce babbar rana. Duk abin da ya faru a ranar Friday zai yi wuya a manta da shi." Abu Sufyan ya ce, "Shi yasa nake son gobe na ɗaura miki aure. Ko ba kya so ne?" Da sauri ta saka tafin hannuwanta tare da rufe fuskarta tana dariya. "Na ƙosa da fara ganin 'yan jikokina." Cikin zolaya ya yi mata maganar. "Don Allah Daddy, ka daina faɗin haka, wallahi kunya nake ji." Jiki a shagwaɓe a sanyaye ta yi maganar, har a lokacin bata zame hannuwanta daga saman fuskarta ba. Miƙa hannuwa Abu Sufyan ya tare da janyo drawer chest ɗinsa gida na tsakiya. Ya ɗauko wani small box golden color mai shegen kyau, sai faman ƙyalli yake yi yadda ma kasan da zallar zinari aka yi shi. Riƙo shi a hannun shi yana jujjuya shi. Dan ɗagowa yana kallon Sirish wadda ma ta rufe fuskarta. Gyaran murya ya yi mata tare da cewa, "Buɗe fuskar ki mana." A hankali ta zame hannuwanta daga kan fuskar ta. Kai tsaye idanuwanta suka sauka kan small box ɗin da ke a hannun daddyn su. Ɗan zaro idanuwa ta yi tana ƙare mishi kallo. Akwatin ya burge ta sosai. Jikin shi sai ƙyalli yake mai matuƙar ɗaukar ido da jan hankali. Cike da zumuɗi ta ce, "Daddy, wannan fa wallahi ya yi kyau sosai. Ban taɓa ganin irin shi ba." ‘Yar dariya Abu Sufyan ya yi tare da cewa, "Ko ya burge ki ne?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Jujjuya akwatin ya yi tare da cewa, "Sadakin wata ne aka biya da gold." Waro ido waje sai ta yi cike da mamaki ta ce, "Daddy, da gaske kake? Dowry ne aka biya da gold? But Daddy, who is she?" Dariya Abu Sufyan kuma ya kuma yi, ganin ma yadda ta bi ta ruɗe da jin abin da ya ce. "Da gaske nake, ba wasa ba, sadakin wata mai sa'a ce, jinin nasara. Daddy, can I see it please?" Mika mata small box ɗin yayi, hannunta har ma yake wurin karɓa. Janye Abu Sufyan yayi fuskar nan tashi. Shawarin nan zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Allah zai sa da ita dai muke tafiya, domin wallahi tallahi labarin nan ne ya sai ya rikice mini. Ko page ɗin daidai ne, in akwai kuskure ma dai to a yi haƙuri. Za mu gyara a gaba. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba wanda tare suke da na 25 ɗin, wato na 125 ɗin da na 124 shidan da zai zo tare za su zo ko?